لنقبل بقلوبنا على الله، لا خوف ولا حزن لمن هداه، حبله متين لا يندثر، رزقه دائم لمن يفتقر.
الحمد لله الذي لا يقول إلا حقا، ولا يعد إلا صدقا، ولا يأمر إلا رفقا، فعابده يعز ويرقى، وجاحده يذل ويشقى. والصلاة والسلام على من بعث بحنيفية السمحة والإبراهيمية الشاملة، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan fili mai albarka, a wannan gidan talabijin na Sunna TV mai albarka, ina muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da saduwa da ku a cikin wannan darasi don ci gaba daga inda muka tsaya. Mun riga da mun yi bayani akan abin da ya shafi gaskiya, mun yi bayani akan abin da ya shafi ƙarya. Wannan sati insha Allah za mu tashi da bayaninmu akan asabru, haƙuri. Asabru yuhaqqiqu li sahibihi alfawza bi ma'iyyati Allahi wa jannatihi wa naili azimi thawabihi. Haƙuri yana tabbatar ma mai yinsa samun rabo na kasancewa tare da Allah, samun rabo na gidan aljanna, samun rabo mai girma na lada daga wajen Allah. Duk wa'innan abubuwa suna samuwa ga wanda ya sifantu da sifa na haƙuri. Ya ƙulu jalla wa'ala, Allah Maɗaukaki yana cewa, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Iyaka masu haƙuri an keɓe su su kaɗansu, Allah Maɗaukakin sarki yake cika musu ladansu ba tare da an yi musu hisabi ba a ranar kiyama. Za a ɗibi lada ne kawai a dinga zuba ma masu haƙuri ba awu, ba a auna ladan da Allah Maɗaukakin sarki zai ba su a ranar kiyama, babu hisabi. Masu haƙuri kawai suke samun wannan falala da wannan daraja a gurin Allah ranar kiyama. Allah ya ba mu ikon sifantuwa da wannan sifa ta haƙuri. Wa ya ƙulu, har yanzu Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, ista'inu bis sabri was salati inna Allaha ma'as sabirin. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ista'inu ala umuri dunyakum, ya ku musulmai ku nemi taimako akan al'amuranku na duniya, wa akhiratikum, ku nemi taimako akan abubuwanku na lahira, sabri ta hanyar yin haƙuri, wassalati da kuma yin sallah. Fa bisabri tanaluna kulla fadila, da haƙuri ne za ku iya samun dukkan wani falala da daraja. Wa bisalati tantahuna an radila, an kulli radila, da kuma tsaida da sallah ne za ku hannu ku nisanci dukkan waɗansu abubuwa na ƙasƙanci da na zunubi. Saboda haka waɗannan abubuwa guda biyu suna da muhimmanci a rayuwar musulmi, ya zamo ya sifantu da su, siffan haƙuri da kuma ƙoƙarin tsaida da sallah. Lalle Allah Maɗaukakin sarki yana tare da bayinsa masu haƙuri. Ya ƙulu Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsiya da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, ya ƙulu Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, idabtulitu abdi bi habibataihi, idan na jarrabi bawana akan abubuwan soyuwansa, abubuwan sonsa guda biyu, fasabara ya yi haƙuri, awattuhu minhum aljanna, zan musanya masa wa'innan abubuwa guda biyu da yake so da aljanna.
Menene habibataihi? Kamar yadda ya zo cikin wannan hadithul qudusi ɗin, su ne idandunansa guda biyu. Idan Allah ya jarrabi bawa ya raba shi da idandunansa guda biyu, kuma bawan ya yi haƙuri, to Allah maɗaukakin sarki zai musanya masa wa'innan idanduna da ya yi haƙurin rasa su da gidan aljanna. Wannan hadisi Imamul Bukhari ya rawaito shi. Wa kullu bala'in yanzilu alal abdil mu'mini fi jasadihi, duk wani bala'in da zai sauka akan bawa mumini a jikinsa, au malihi ko dukiyarsa, au zaujihi ko matansa, au waladihi ko ‘ya'yansa, fasabara, idan bawa ya yi haƙuri, kaffara Allahu bidhalika khatayahu, Allah maɗaukakin sarki zai kankare masa da wannan haƙuri da ya yi kurakuransa, wa hatta anhu zunubahu, Allah zai goge masa zunubansa, wa du'ifat hasanatuhu, kuma Allah zai sa a riɓanya masa ladansa na kyawawan ayyuka da ya aikata. Duk abin da zai shafi bawa mumini, matuƙan zai yi haƙuri, ko a jikinsa, ko a ‘ya'yansa, ko a matansa, ko a dukiyansa, inda ya yi haƙuri, to Allah zai musanya masa wannan haƙurin ɗin ta hanyar kankare masa kurakuransa a yafe masa, ta hanyar goge masa zunubansa a yafe masa, ta hanyar ninninka masa ladan kyawawan ayyuka da ya aikata. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ma yusibul muslimu min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adhan wala ghammin hatta shaukata yushakuha illa kaffara Allahu biha min khatayahu. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, babu wani abin da zai shafi musulmi, babu wani abin da zai samu musulmi na bala'i, min nasabin, na bala'i, wala wasabin, ko kuma rashin lafiya, wala hammin, ko damuwa, wala huznin, ko baƙin ciki, wala azan, ko wani abu na cutarwa, wala gammin, ko kuma na baƙin ciki da damuwa, hatta shaukata, ko da ƙaya ce mutum ya taka ta soke shi, illa kaffara Allahu biha min khatayahu, face sai Allah ya kankare masa kurakuransa a sanadin wa'innan abubuwa na baƙin ciki ko na rashin lafiya ko na bala'i, musiba kenan, ko kuma wani abu da zai cutar da shi. Duk abin da ya same ka, in dai kana da imani, kana matsayin musulmi, kuma kai haƙuri, to Allah maɗaukakin sarki zai kankare maka kurakuranka a dalilin wa'innan abubuwa. Wannan hadisi Imamul Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wa yaqulu Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, Allah ya ƙara mishi yadda, dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, na shiga gurin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata alaihi, wa huwa yu'aku, lokacin ciwo ya yi tsanani wa manzon Allah. Faƙultu, sai na ce masa, ya Rasulallah, ya manzan Allah, innaka tu'aku wa'akan shadidan, lalle rashin lafiya ya maka tsanani. Ƙala, sai manzan Allah ya ce, ajal inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, lalle ciwo yana tsananta a gare ni kamar yadda yake yi wa mutum biyu a cikinku. Kenan kamar ciwon da mutum biyu suke fama da shi ake ɗora wa Annabi shi shi kaɗansa. Ƙultu, sai na ce, zalika anna laka ajraini, Allah yana maka haka ne don saboda kana samun lada biyu? Ƙala ajal zalika kazalik, manzo Allah ya ce masa, eh, haka ne kamar yadda ka faɗa ɗin. Ma min muslimin yusibuhu adhan, babu wani musulmin da wani abu na cutarwa zai same shi, shaukatun fama fauqaha, ƙaya ce ya taka ta soke shi ko kuma abin da ya fi ƙaya, illa kaffara Allahu biha sayyi'atihi, face sai Allah madaukakin sarki ya kankare masa munanan laifuffukansa a dalilin haka. Wa huttat anhu dhunubuhu, kuma face sai Allah ya kankare masa zunubansa, kama ta huttu shajaratu waraqaha, kaman yadda bishiya take zubar da ganyenta. Wannan hadisi Bukhari da Muslim duk sun ruwaito shi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Almu'minu mukaffarun, mumini ana kankare masa kurakuransa da laifuffukansa matukan yana tare da imani. Abu na gaba, al'ibtila'u alamatu min alamati hubbillahi ta'ala. Jarrabawa na bala'o'i da musibobi da suke sauka ga mumini ko musulmi alama ce daga cikin alamomin nuna cewa Allah yana son bawa. Ba duk wani abu ne da ya shafi mutum na bala'i ko musiba zai ɗauke shi a matsayin sharri da fitina da tashin hankali ba. Wasu bala'o'in nan sukan zamo alama ne na cewa Allah yana son bawa, don saboda Allah yana so ka koma gare shi ba tare da kana da laifuffuka da zunubi ba, ya kankare maka su tun daga nan duniya. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin haƙuri da cin wannan jarrabawa. Wabtila'ul abdi fi dinihi wa nafsihi wa malihi wa waladihi, bala'i ko musiba da ke samun bawa a cikin addininsa ko shi karan kansa ransa ko dukiyarsa ko ‘ya'yansa, alamatu min alamati hubbillahi lil abd, alama ce daga cikin alamomin cewan Allah yana son bawan. Ya ƙulun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, inna izamal jaza'i ma'a izamil bala'i, lalle girman lada da kyakkyawan sakamako yana samuwa ne idan bala'i da musibanka sun yi girma. Yanda girman jarrabawa da musiba da bala'inka yake, to haka girman ladanka a wajen Allah. Wa inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum, kuma lalle Allah maɗaukakin sarki idan yana son mutane to yakan jarrabe su. Famar radiya falahu rida, wanda duk ya yarda da jarrabawan da Allah ya aiko masa to ya samu yardan Allah. Wa man sakhita, wanda duk yayi fushi da jarrabawan da Allah ya aiko masa to falahu sukhtu, fushin Allah na tare da shi. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi kuma ya ce hadisi ne wanda shike mai kyau. Wa izamul bala'i dalilun ala quwwatil iman, girman jarrabawa da musiba da ke samun mutum dalili ne, alama ce da take nuna ƙarfin imanin mutum. Kama ƙala sallallahu alaihi wasallam, ashaddun nasi bala'an al'anbiya, thumma salihuna, thumma al'amthalu fal'amthalu. Yubtala al-mar'u ala qadri dinihi, fa in kana fi dinihi ziyadatun zida bala'uhu, wa in kana fi dinihi naqsun qalla bala'uhu. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce wanda ya fi kowa tsananin musiba da bala'i da jarrabawa su ne annabawa. Ba wanda bala'insu ya yi girma kamar na annabawa. Sun fi kowa shan wahala, sun fi kowa shiga musibu da bala'o'i. Wanda suke biye da annabawa su ne as-salihu na mutanen ƙwarai. Nasu jarrabawan ya fi na kowa girma in an cire annabawa. Thumma al-amsalu fal-amsalu, sannan sai waɗanda suke biye da salihai su ma jarrabawansu ya fi na kowa in an cire annabawa da salihai. Haka abun yake tafiya har zuwa ƙasa, gwargwadon ƙarancin imaninka, gwargwadon ƙarancin jarrabawanka, gwargwadon ƙarfin imaninka, gwargwadon yawan bala'inka da jarrabawanka. Annabi ya ce don ana jarraba mutum ne bisa gwargwadon ƙarfin addininsa. In addinin mutum ya kasance yana da ƙarfi, yana da riƙo da addini sosai, to Allah yana ƙara masa bala'i da musiba don a jarraba shi, a wanke shi daga kurakurai. Idan kuwa addinin mutum yana da rauni, yana da tawaya, baya tsayawa akan karantarwar addini yadda ya kamata, to jarrabawansa yakan zamo ɗan ƙanƙani, ba su da yawa. To wannan kuma hatsari ne ga mutum, domin kenan ana maka talala, ana ƙyale ka, sai kawai Allah ya kama ka, ka koma gare shi, ya kama ka kuma da laifuffukan da ka yi a hukunta ka, saboda ba a wanke ka tun daga nan duniya ba da jarrabawa. Wasabru alal bala'i wal masa'ib yastawjibu salawatillahi wa rahmatihi wal fawza bi hidayatihi. Yin haƙuri akan jarrabawa da Allah yake aiko wa mutane da musibobi Yana wajabta ma bawa ya samu yabo da godiya da jin ƙai na Allah, da kuma samun rabo na shiriya daga gurin Allah, matuƙan mutum ya yi haƙuri akan waɗannan bala'o'i da musibu. Ƙala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki yana cewa, wa bashir sabirin, ka ba da kyakkyawan albishir wa masu haƙuri, allazina idza asabatuhum musibatun, sune waɗanda idan musiba ko bala'i ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lalle mu daga gurin Allah muke kuma gurinsa za mu koma. Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, to irin wa'innan bayi ɗin suna samun yabo da girmamawa da jinƙai daga gurin Ubangijinsu. Wa ula'ika humul muhtadun, kuma lalle wa'innan su ne waɗanda suke shiryayyu. Mata Abdullahi ibn Mutarrif, Abdullahi ibn Mutarrif ya rasu. Fa kharaja Mutarrif bin Abdullahi, sai babansa Mutarrif ɗan Abdullahi bin Shikhir ya fita ala qaumihi, kan mutanensa, fi thiyabin hasanatin, a cikin kaya masu kyau, wa qad iddahana, ya shafa mai. Fagadibu, sai mutane suka yi fushi. Wa qalu, suka ce masa, ya mutu Abdullahi, ɗanka Abdullahi ya mutu, thumma takhruju fi thiyabin mithli hadhihi wa muddahanan, sannan kuma ka yi ado, ka sa kaya masu kyau, ka shafa mai, ka fito cikin mutane. Ya kake yi abu kaman baka son ɗan naka da ya mutu? Ƙala, sai ya ce musu, afa astakinu laha wa qad wa'adani rabbi tabaraka wa ta'ala thalatha khisalin? Yanzu so kuke yi in koma in zauna in raunana a saboda mutuwan wannan ɗan nawa, in zauna cikin kaya masu ƙazanta, bayan Allah Ubangiji na ya mun alkawari, wanda albarkarsa ya yawaita ya ɗaukaka, ya mun alkawari da abubuwa guda uku, kullu khaslatin minha ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha? Kowace ɗaya daga cikin abubuwa ukun da Allah ya mun alkawari ta fi soyuwa a gare ni fiye da duniya da abin da ke cikinta. Ƙala Allahu ta'ala, ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ce, yake gaya wa mutanen da suka tare shi suna fushi, ya ce musu Allah ya ce, allazina idza asabatuhum musibatun, bayan Allah na gari su ne waɗanda idan musiba ta same su, ko na mutuwan ‘ya'ya ko mata ko iyaye ko dangi, duk wani abu na musiba da bala'i idan ya shafe ka, idan ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to Allah ya ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Allah yana tabbatar da yabonsa da girmamawansa da jin ƙayinsa a gare su daga wurin Ubangijinsa da kuma jin ƙayi, biyu kenan. Sannan kuma wa ula'ika humul muhtadun, wa'innan su ne shiryayyu. Afa astakinu ba'da hadha? Yanzu bayan wa'innan alkawari guda uku manya-manya da Allah ya yi mun, so kuke yi in koma in raunana saboda ɗana ya mutu, in zauna a cikin ƙazanta? Ƙala, ya ce fahanat, don haka wannan mutuwan ta zamo abu ne mai sauƙi a gare ni saboda wa'innan alƙawura da Allah ya yi min guda uku. Ma kuma duk wanda ya sifantu da wannan sifofi, shi ma yana da wannan alƙawari wurin Allah. Wasabru diya'un wa nurun yahdi sahibahu ila ittiba'i tariqil mustaqim. Haƙuri haske ne, yana shiryar da ma'abucinsa wanda ya sifantu da haƙurin ɗin zuwa ga bin tafarki wanda shike miƙaƙƙe. Ya ƙulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, at-tuhuru shatrul iman, lalle tsarki rabin imani ne. Walhamdulillahi tamla'ul mizan, faɗan cewan godiya na Allah ne yana cika mizani. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'an, kuma faɗan cewan tsarki ya tabbata ga Allah, godiya na Allah ne, wayannan kalmomi guda biyu suna cika mizani. Aw tamla'u ma bainas samawati wal ardi, ko kuma suna cika abin da yake tsakanin sammai da ƙasa. Was-salatu nurun, sallah haske ne. Was-sadaqatu burhanun, sadaka ko zakka hujja ce. Was-sabru diya'un, haƙuri haske ne. Wal qur'anu hujjatun laka aw alayka, alqur'ani kuma takan iya zama wa hujja a gare ka, ta zama maka sanadin samun rahama da jin ƙai da aljanna, ko ta zama hujja a kanka Ta zama maka sanadin da za ka tafi wuta saboda ka bijire ma dokokinta, ka ƙi ka yi biyayya. Saboda haka Alkur'ani yana zaman takwabi ne mai gefe biyu, kowane gefe yana yanka. Idan ka bi abin da Allah ya ce cikin Kur'ani, ya zama hujja a gare ka, ya zama maka rahama da jin ƙai. Idan ka yi watsi da shi, ka ƙi bin dokokinsa, ya zama hujja a kanka, ya zama sanadin halakanka. Kullun nasu ya gudu, don haka kowa daga cikin mutane yakan wayi gari, fa ba'i'un nafsahu, akwai wanda yake sai da kansa, fa mu'tiquha, ya ɗiyautar da ita, aw mubiquha, akwai kuma wanda yake zuwa ya halakar da ita. Wannan hadisi shi ma Imam Muslim ya ruwaito shi. Fama huwa sabru, to menene haƙuri? Wa ma anwa'uhu, menene nau'o'in haƙuri? Wa ma mazahiruhu, menene alamomin haƙuri? As-sabru, haƙuri, lugatan ma'anansa a yare shine habsun nafsi anil jaza'i, ka kare ranka, ka kare zuciyanka daga barin rashin yin haƙuri, ka kare zuciyanka da ranka daga barin bayyana baƙin ciki da damuwa, shine aljaza. Ka kasa yin haƙuri, ka bayyana a fili baƙin cikinka da damuwanka, to ka hana kanka yin haka ɗin shine ake kira asabru. Wa tasabbur, idan ya zo da ta'un, shine takallufu sabr, ka kallafa ma kanka yin haƙuri ɗin, ka tilasta wa kanka koyan yin haƙuri, shine tasabbur. Wa huwa inda ulama'i muqawamatun nafsi lil hawa. A wajen malamai ma'anan tasabbur shine ka yaƙi zuciyarka, ka hana ta bin abin da take so. Li'alla tanqada liqaba'ihil ashiya, dan kada zuciyar naka ta karkata zuwa ga munanan abubuwa. Saboda haka sai ka yaƙe ta, ka hana ta karkata zuwa ga abin da take so. A wurin malamai wannan shine at-tasabbur. Au ihtimalul kaddi, ko kuma ka nuna juriya akan abubuwa masu wahala. Au sabatu ba'ithid dini, ko ka tabbata akan abin da addini yake kira kai, fi muqawamati ba'ithil hawa, wajen yaƙan abin da yake ingiza bin son zuciya. Ka tsaya ka yaƙe shi, ka tabbata akan abin da addini yake kira a kai, ka yaƙi abin da son zuciya yake kira a kai. Wannan shine at-tasabbur. Duk ma'anan da aka ɗauka ya yi daidai, don kowanne da matsayinsa, kuma kowanne yana iya ɗaukan wannan ma'ana ɗin. Abu na gaba shine aqsamuhu, yanda asabru ya karkasu. Yanqasimu ila sittati aqsam, haƙuri ya kasu kashi shida. Wa huwa fi kullum minha mahmudun, cikin kowane ɗaya a cikin shidan nan abin yabawa ne. Na farko, asabru ala imtithali ma amara Allahu bihi wal intihau amma naha anhu, yin haƙuri wajen yin koyi da ko bin abin da Allah ya yi umarni da a aikata, sai ka yi haƙuri ka yi biyayya ma Allah. Sannan yin haƙuri wajen barin abin da Allah ya hana, nan ma sai mutum ya yi haƙuri tukunna ya hana kansa saɓa ma Allah. To wannan shine nau'in haƙuri kashi na ɗaya. Kashi na biyu, asabru ala ma yaqtadihi zamanu min musibatin qad ajhadahu al-huznu alaiha, yin haƙuri akan abin da zamani ko lokaci yake zuwa da shi na bala'o'i da musibu, wanda yakan gajiyar da mutum kuma ya sa baƙin ciki a kai. Na uku, nau'in haƙuri na uku shine asabru ala ma fata idrakuhu, yin haƙuri akan abin da ya tsere ya kubuce maka baka same shi ba, min ragabatin, na abin da kake kwaɗayin samu, marjuwa, wa a'awaza nailuhu, kuma samunsa ya gagara, ya yi wahala, min masarratin, na abin da ke faranta rai, ma'amula, wanda ake fatan samu. Ƙala sallallahu alaihi wasallama, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, ajaban li amril mu'min, abin mamaki game da al'amarin mumini, inna amrahu kullahu khairun, mumini shi dukkan al'amarinsa alheri ne, Walaisa zalika li ahadin illa lil mu'min. Babu wani mutum a gidan duniya da yake samun irin wannan matsayin, komi nasa a ce ya zama masa alheri, sai mumini. In ba mumini ba, ba wanda yake samun wannan. In asabatu sarra'u shakara, idan wani abu mai faranta rai ya samu mumini, sai ya gode wa Allah. Fakana khairan lahu, sai wannan godiyar nasa ya zama masa alheri a wajen Allah. Wa in asabatu darra'u, idan kuma abun cutarwa ta same shi, sabara, sai ya yi haƙuri, fakana khairan lahu, sai hakan ma ya zama masa alheri a wajen Allah. To in ba mumini ba, babu wanda yake samun wannan, domin wanda ba mumini ba, duk lokacin da abun cutarwa ta zo ta same shi, sai kuma ya kasa yin haƙuri, in ba sa'a ba ma har ya faɗi munanan maganganu ya dangana ga Allah. Saboda haka mumini ne kawai yake samun wannan matsayi da wannan daraja. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi. Saboda ƙarancin lokaci za mu dakata a nan insha Allahu ta'ala. In Allah maɗaukin sarki ya sa muna cikin rayayyu, sati mai zuwa ma ɗora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نقبل بقلوبنا على الله، لا خوف ولا حزن لمن هدى، حبله متين لا يندثر، رزقه دائم لمن يفتقر. في كل مكان وكل زمان فوقك رب عظيم.